A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi alkawali, yau ma za mu ba da sirri cikin littafin Dalasamil Hindi. Ma'ana littafin nan da 'yan uwa suke gani ana buga hatimai a zinari ko azurfa ko tagula ana sayarwa. Lallai wannan littafi mashahuri ne. Yau ma sai cikin yardan Allah, cikin ikon Allah, muka ce to bari mu kawo wani sirri a ciki. Insha Allahu zai amfani 'yan uwa almajirai da waɗanda ba almajirai ba da izinin Allah. Sannan muna roƙon alfarma 'yan uwa, dukkanin wanda ya ci karo da wannan sirri, don Allah ya taimaka ya tura ma wani ɗan uwan shi a WhatsApp ne ko a Facebook ko a Telegram ko a kafafen dai sadarwa 'yan uwa gaba ɗaya. Don Allah a kwafa a ajiye, sannan kuma a taimaka a tura ma 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan sirri. To insha Allah ta'ala, kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. Nan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, nan ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Ta haka ne kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai ba tare da ka sha wata wahala ba. To insha Allah ta'ala, wannan dai sirri maganin kowace irin rashin lafiya ce. Idan an kai ka asibiti, an yi an yi, abin yaƙi, likitoci sun yi sun yi su warkar da kai, amma abin yaƙi. An kai ka asibiti, an yi an yi, ko an kai ɗan uwanka asibiti, an yi an yi, ba a ma san ciwon da ke damun shi ba. To don Allah a ɗauki wannan sirri, a ɗauki wannan sirri. Don Allah ƴan uwa a jarraba wannan sirri. Kuma dukkanin wanda ya ci karo da wannan sirri, don Allah ya taimaka ya tura ma wani ɗan uwan shi domin shi ma ya amfana. To insha Allahu ta'ala, in dai rashin lafiya ta yi tsananin gaske, ta yi tsanani, to ana samun farar takarda, afuwan, ana samun jar takarda, jar takarda, a rubuta wannan sirri kafa ɗaya, a wanke, a ba mara lafiya ya sha kwana 3 ko kwana 7. Insha Allahu yan uwa, za a yi mamaki matuƙa. Muna amfani da wannan sirri, za a yi mamaki matuƙa, za a ga abun al'ajabi yadda Allah zai warkar da shi da taimakon Allah, yadda zai warke da taimakon Allah. Wallahi wannan sirri mujarrabi ne, kuma yan uwa sai an yi amfani da shi za a sani. Sannan kuma kafiyan shi na biyu, dukkanin wanda ya rubuta wannan hatimi a azurfa, zobe ne, wani da azurfa ne ya je aka buga mai hatimi, ya rataya koko ya sa shi cikin jikin shi inda zai yi tafiya da shi, to wallahi ba wani bala'i, ba wata masifa, ba wani ciwo da zai iya samun shi. Wannan hatimi mai tsada gaske ne, wannan hatimi wallahi mai girman gaske ne. Yan uwa, dukkanin wanda ya samu ya taimaka ya tura ma wani dan uwan shi domin shi ma ya amfana. Wallahi duk rikicin da ake yi, ba wata masifa, ba wata masifa da za ta iya samun ka in dai kana tare da wannan hatimi, ka buga shi a azurfa, kana tare da shi, ba wata masifa da za ta iya samun ka da izinin Allah. To yan uwa, kun ji yadda sirrin yake, kuma wallahi wannan sirri mujarrabi ne, sai ka yi amfani da shi zaka tabbatar. Sannan kuma yan uwa, bayanin da muka yi na sirrin jiya na ƙara ƙarfin ruhi, muna ganin gaskiya bidiyon kamar an ɗan samu matsala kaɗan. To amma dai mun rubuta shi sirrin a mun sa a comment, sai yan uwa su je su duba, su ɗauka, su yi amfani da shi. Domin gaskiya sirrin nan ba zai daɗe ba, za mu goge shi sakamakon kada macuta su ɗauke shi su je suna yawo da shi. Domin wannan sirri shine mashahurin sirri, in dai za ka yi aiki da hadimai to ya kasance kana da wannan sirri. In baka da wancan sirrin, gaskiya abun nan sai a hankali. Domin kai ne ka mallaki hadimai domin ka yi aiki da su, sai suka zo suna cutar da kai, koko su ma su sa ma sharuɗan banza wanda kai kana jin tsoron su, dole ne sai ka bi. Koko masu ruƙiyya, masu magani, ba da magani na aljanu, su yi ƙoƙari su ɗauki wannan addu'a da muka sa jiya, su je su aje, su kama yi domin zai amfane su. Ana karantawa ne kafa uku bayan fitowa alfijir, ana karantawa kafa uku bayan isha'i. To ba wani shaidani ko aljani da zai iya cutar da kai, komin bala'in shi, mutum ma da aljani, da izinin Allah. Domin wallahi wannan sirri dai mun dai ɗauka ne kawai muka ba 'yan uwa. Wallahi wannan sirri babban sirri ne da muka bayar, mun dai ba da 'yan uwa ne saboda mun riga mun musu alƙawari. Amma kuma wanda bai yi sauri ba ya je ya ɗauka, to yana iya wata rana sai ya biɗe shi da kuɗin shi bai samu ba. Domin wannan sirri shi ginshiki ne, ginshiki. Wallahi wannan sirri ginshiki ne.
Insha Allahu ta'ala, 'yan uwa, dai a nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka na maganin kowace irin cuta. Kada a manta da alamar subscribe da taɓa ƙararrawar sanarwa da danna liking da yin sharing nashi zuwa ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.